Wannan bidiyon da kuke ganin sojojin ƙasar UK da kuma na Najeriya a haɗe, abu guda ɗaya zuwa biyu zan iya gaya muku akai. Mun na ga mutane da dama suna ta tura min bidiyon nan, wasu ma suna tagging ɗina. Wannan dai Brigadier General Haruna ne a Maimalari Cantonment, Maiduguri. Waɗannan kuma tabbas sojojin UK ne. Dalilin yin wannan bidiyon, a bisa bayanin da na ji na Brigadier General Haruna, abin fashewa da suke takawa jami'an su suke yin asara. Wannan dalilin yasa sojojin UK suka zo suka yi haɗin gwiwa da na Najeriya, wanda ake so a kawo ƙarshen 'yan Boko Haram.
Taimako daidai gwargwado ƙasar UK suna mana, kuma wannan abin da suka kawo mana zai ƙara ci gaba da taimaka mana wajen cire masu fashe wannan yana kashe mana jama'a da sauransu.
Mutane da dama sun tura min wannan bidiyon, wasu ma mention ɗina suke tun jiya. A ayyi halin dai, ga gidajen jaridu nan irin su Arise da kuma Channel, duka na Najeriya ne, naga kuma sun halarci wannan guri. Insha Allah zan je na duba muku bisa tambayoyin da kuke mun na cewa wannan bidiyon sabo ne ko kuma tsoho ne. Abu na biyu kuma da zan gaya muku shine, wanda ya post din wannan bidiyon, yau kwana 3 da yin post ɗinsa, kusan dishi ya taso da magana. Ban ga wani guri inda aka yi post din wannan ba. Wanda bisa la'akari ma da maganganun mutane da naga suna ta yi akan wannan bidiyo, mutane suna ta Allah wadai da barin bakin sojoji su shigo ƙasar Najeriya domin yaƙar ƙananan 'yan ta'addan da ba su da horo, kuka sojoji da kuke da ƙwararren horo amma kun gaza. Ƙarshe dai insha Allah zan je na binciko muku na gani shin bidiyon nan na yanzu ne ko kuma ya jima.
A really good example for us of being able to bring together two critical components to fight against the violent extremism.